Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku ji Baban Chinedu furucin da ya yi, cewa ya yi shi fa ya yi magana ne akan Annabi Isa. Sannan kuma ya ce ya yi magana akan Jesus wanda su Kiristoci suke bauta mar. Inda wannan matashi ya fito ya ce shi fa su fa ba wai Annabi Isa da mu muke nufi ba ne, su fa daban, wani annabinsu daban suke nufi. Inda hakan ya jawo cece-kuce game da addinin Kiristanci, inda su fastocin suka ƙi su kawo wata ƙwaƙƙwarar hujja domin ba su da wato hujjar. Amma za mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku inda ta kaya da wannan faston da kuma shi Baban Chinedu.
Musulmai suna cewa Isansu wanda yake cikin Ƙur'ani namu ne daban. To mu namu, gaskiyar magana, ba ranar da aka yi cikinsa ba ranar aka haife shi, ba kuma ranar ya yi magana ba, ba kuma ranar ya yi al'ajabi ba. Shine gaskiyar magana. Mu namu sai da ya zamna ciki wata 9 yadda kowane mutum yake zama. To kaga wannan shine babban matsalar da yake tsakaninmu da musulmai. Sai musulmai na ganin kamar Isan nan iri ɗaya ne da namu. Ba iri ɗaya bane. Isan ku naku Isa ya tsaya na mu kuma namu Yeshuwa ya tsaya. Yesu ko Yeshuwa, haka ne shine sunansa. So saboda haka ku yi haƙuri, ku daina rikito mana abin da ba namu ba kuna kama mana cikin namu. Ku riƙe naku, mu ma mu riƙe namu. Amma in ka ce lalle ilalla naka ɗin shine namu, to kaga an samu matsala. Ba iri ɗaya bane, ba sam sam ba iri ɗaya bane, gaskiyar magana. Amma lokaci yayi da gaskiya ta fara bayyana, tunda har malaman ku sun fara fitowa suna bambance irin waɗannan matsalolin. Domin ya ka bayani shi a nashi tunani yana nuni da cewa kamar daraja ce ba shi wannan Isan, kuma da nufin cewa yana magana akan Yesu, bayan ba daraja ba ce ya basa, kuma ba namu ɗin ba ne yake magana, a'a, nasu ne yake magana akai. Su nasu ma in suka ce a'a, ba a yi cikinsa ba, ganinsa ma aka yi kawai.
Abin da zan faɗa a nan, ina buƙatar matasa na Kiristoci, kada a riƙa yaudarar ku. Duk abin da kuka ji na faɗa, ku saurara ku ji wanda zai ƙaryata shi. In ba su ƙaryata shi ba, kun ga sun zama maƙaryata ne. Sannan ku riƙa bincike duk abin da na faɗa, ku bincika, ku duba ko a Google ko a littattafan da na faɗa. Zan fara da maganar da shi wannan mai ikirarin faston yayi cewa Annabi Isa ba shine Yesu ba. A malamai na ƙoƙarin fahimtar da shi, saboda sun san mu ba mu iya zagin Annabi Isa, ba mu iya faɗin magana. Babu musulmin da ya cika musulmi sai ya yarda da annabta Annabi Isa, kowaye shi. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun goga mana magana ko sun goga wa musulmi magana akan Annabi Isa, dan sun san bai isa ya faɗi wata magana akan shi. To kamar yadda kuka faɗa, malamai na nuna muku cewa Annabi Isa nan na Taura da Annabi Isa na Alƙur'ani ɗaya ne. To kuna cewa a'a, ana matse muku, ana matse muku, ana matse muku. To ni na yi nawa binciken, wallahi ba ɗaya ba ne. A yan uwa manyan malamanmu da almajirai da ake tafiya, a yi haƙuri da wannan magana da zan faɗa. Wallahi tallahi Annabi Isa ba ɗaya ne da Jesus ba. Annabi Isa wanda Allah ya gaya mana a Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar wa Injila tun shekarar 325 da tafiyarsa sama, aka ajiye shi, aka ɗauko sabo, shine aka ɗauki wannan Jesus. Council of Nicaea, ina son duk abin da na faɗa mutum ya nemi littafin ko kuma ya google Council of Nicaea. Zan riƙa ina ɗan sa muku shi ma abin da nake magana akai a kwamfuta. Council of Nicaea, wanda zama ne da aka yi aka tattara Kiristoci na duniya manya-manya, shine zama na farko a duniya, a tarihin duniya na Kiristanci, a tara manyan fastoci na Kiristanci, shine zama na farko a duniya. Sarakuna ne na Rome, Sarki Constantine, emperor ne Constantine, shine yake ƙoƙarin yadda za su shigar da addininsu na Roman a cikin addinin Kiristanci. Ina so duk abin da na faɗa ku bi tarihin, ku googling Council of Nicaea, sannan ku nemi ku bi tarihin, ku ji abin da nake faɗa, ƙarya nake faɗa ko gaskiya ne. Ni fa wannan karantawa ne, ba wai labari here sai ba. I read comparative religion, karanta shi ne. Duk wani addini da ka sani a duniya kaf.
In dai fitaccen addini ne, babu wanda ban karanta shi ba. Kaka gani haka, babu wanda kuma ban san shi ba, babu wanda ban san asalin shi ba. Kai kila kawai Bible ɗin kake karanta, baka san tarihin addinin ka. Don haka a Council of Nicaea, a wannan zama na Council of Nicaea, a shine aka ƙirƙiri Trinity, divinity na Jesus, wato a mayar da shi Allah. Kafin shekara 325 babu wani malamin Kiristanci wanda ya taɓa cewa Annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana ɗan kare-karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne, ana ce mai Tertullian. In kai Google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi, ya kuma mutu a shekarar 227 da 26, yadda ya mutu kenan. Shi ne ya fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar Kiristanci, kuma shi ma yana tare ne da fada, saboda suna da ƙoƙarin yadda za su ciki. Da aka zauna da malaman Kiristoci, me ya faru? Sai aka ce masu, muna so ne pagan su shigo cikin addinin Kiristanci, amma idan ba mu sa masa allolinsu a ciki ba, ba za su anshi Kiristanci ba. Da haka da wannan aka fara yaudarar malaman Kiristoci akan Trinity. Ana so a tura musu a ra'ayin Trinity, wanda an yi amfani da dukiya ta gayyato malaman Kiristoci a duniya na kowane sashi dan domin siyasa, ba don wani abu. Ina so ne in nuna ma mutanenmu da aka cuso ma Kiristanci inda Kiristanci ya taso, kuma ina son duk abin da na faɗi na ce ku je ku yi Google ku duba ku gani. Bayan an yi wannan zama, an nuna musu cewar ga abin da ake so, ana so a shigar da addinin Kiristanci a cikin wannan, ana so a cikin da allolin pagan a cikin addinin Kiristanci, wanda allolin pagan ɗin nan akwai allan rana, wanda Allah ne wanda da rana yake aiki a nasa ra'ayin. Akwai allan dare, wanda shi da daddare yake nashi aikin, shine Sunday. Duk wani wanda zai karyata maka maganar Sunday, ƙarya yake. Sunday Allah ne da ake bautawa mawa addinin Romawa na pagan, Sunday. Akwai Monday, shine wanda suka maida Monday. Dalilin wannan aka zauna aka yi inserting, sai aka ƙirƙiri Allah huɗu. Dan wasu ma ba san Allah huɗu aka ƙirƙira. Akwai Kristan da yana Kristancin ma wallahi bai san Allah huɗu aka ƙirƙira ba. Ta yi Allah huɗu aka ƙirƙira: God the Father, God the Mother, God the Holy Spirit, God the Son. Wannan su ne allolin da aka fara ƙirƙira. Me ya kawo God the Mother? Saboda mutanen Rome, 'yan Roman Catholic, suna girmama Maryam. Mutanen Rome suna girmama Maryam, domin su sun fi girmama ta ma akan Annabi Isa. Da haka sun yadda idan za a sa allolin nan sai an hada da ita Mary, suna ce mata Virgin Mary, saboda su a wurin alƙibla su sun fi bata muhimmanci ma akan Annabi Isa. Da aka yi zama aka ce to abin da za a yi, a haƙura a ɗauki guda uku. Aka ɗauki God the Mother, God the Father, God the Son. Babu Holy
Da fatan dai kun ji hujjojin da shi wannan wato Baban Chinedu ya kawo, na da hujjarsa, sannan cewa ya ku je ku yi bincike kuma ku ƙaryata. To tun daga nan babu wani Kiristan da ya fito ya mayar mar da martani, amma har yanzu mun ji shiru, inda wannan shi kaɗai ya zo ya mayar mar da martani yake cewa ba su da makama, amma fa Annabi Isan da shi yake nufi ba fa su yake nufi ba. Ba wai Annabi Isa na Musulmai ba, wani Annabi Isansu daban ne suka je suka ƙirƙiro shi. To fatanmu Allah sa mu dace, Allah ƙara ɗaukaka addininmu, addinin Musulunci, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu.